Da wanda ba a ba ilimi ba, wanne aka wulaƙanta? Wanda ba a ba ilimi ba. To da Allah ku kalli waccan al'adar ta rishe binne 'ya'ya mata ba ma yi, amma muna riƙe 'ya'ya mata a wulaƙanci. Wata 'yar tun da ta taso ya sakan ma uwarta, idan garin Allah ya waye ta yi waina, zuwa ƙarfe 9 waina ta ƙare, to lokacin an gama kunu. Idan kunu ya ƙare yamma ta yi, za a ɗora wara. Idan wara ta ƙare yamma ta yi, za a je kasuwar saye da shinkafa ko da tuwo. Da Allah wannan lokacin take da zuwa makaranta? Eh, shin ya wulaƙanta ta ko bai wulaƙanta ta ba? To a gaskiya wannan halin da muka samu kanmu a ciki, muna wulaƙanta 'ya'ya mata. Mu sani kuma wallahi Allah zai tambaye mu. Ta yi wani gadin garin Allah ya waye zuwa 9, a'a niƙa ma yarinyar ba makaranta ta tafi, akwai makaranta allo a unguwan, ba za a tura ta ba. Zuwa 7 ya ce aka ta je makarantar allo, ta je ta yi karatun allo, ta dawo. Zuwa 9, zuwa 7:30, 8 ta te boko. In ta dawo ƙarfe 2 akwai islamiyya, zuwa 4 ta te islamiyya. Da Allah wannan lokacin take da yawo na banza? Babu. To da garin Allah ya waye tun daga ƙarfe 6 an sallar su bai ba ta sallar su bai ba, an ba ta faɗan bunkala. Lokacin da ƙarfe 7 ta yi, lokacin ta dawo kala. Da Allah ba haka 'ya'yanmu suke ba? Eh? Komi sammakonka sun wuce sun tafi kala. Idan 7 ta yi ta dawo, to tana dawowa an gama mata waina. Za ta wawwanke jiki, ta ɗauki wainar tallanta. Sai an kai 10 bai ƙare ba. Idan 10 ta ƙare, ƙila ana mata hura. Za ta je hura, za ta ɗauka ko alale. Ba ta nan, ba ta nan. Haka idan yamma ta yi, akwai tallar da za a ɗora mata. Shin don Allah, zan sake maimaitawa, da wanda aka ba ilimi da wanda aka ba ba ilimi ba, wanne ne aka riƙe a wulaƙance? Kun ga Alƙur'ani ya gaya mana, wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kadhib yatawara min alqawli mene min su'i ma bushira bi ayyumsiku ala hunin am yadusuhu fi turab. Ya riƙe shi a wulaƙance ko ko gina ƙasa ya riƙe. Idan kuka kalli da Allah ‘ya'yanmu mata yanzu muna riƙe su a wulaƙance ko? Eh? Alƙur'ani ya zarge mu, musulunci ya zo ya zarge mu irin wannan ɗabi'a. Dan uwa, ya mace idan Allah ya baka, ka riƙe ta yadda kake riƙe ɗa namiji, ka sa mata ido fiye da yadda kake sa ma ɗa namiji, da hirarta, da inda za ta, da inda za ta wuni, da inda za ta kwana, da inda take hira, ya zama ka san inda ‘yarka take. Kai hata ɗakin da ‘yarka take kwana, ka riƙa kai ziyarar bazata, ka ga ina take kwana. Kai a wannan zamanin ma da muka samu kanmu, wallahi hatta samari in sun zo wajen ‘yarka za su yi samartaka, to ka san wanne lokaci ake zuwa samartaka wurin ‘yarka, kuma wane ne ke zuwa samartaka wurin ‘yarka. Kuma in sun yi samartakan sun tashi, in suna da waya, ka yi ƙoƙari ka riƙa an san wayarta, ka riƙa shige-shige, in baka iya ba ka sa mai shige-shige ya riƙa kalla ya ga menene a cikin wayar yakka da ta ƙunshi ta aji. Ƙarshe akwai wasu musibu da ke kunsawa a ciki ita da samarin. Amma abin ban takaici, abin ban haushi, da yake ƴaƴan Alkur'ani ya gaya mana dama za mu riƙe su a wulaƙance, mutum sai ya shiga gida ya baƙe shi har ƙarfe 10 suna hira da saurayi, har sama da 10, har 11, shi yana can ya yi bacci ɓau, yau yana ta zubar da yau a baki, ya shi na waje tana samartaka a zaure. Anya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa wani mutum ba zai kaɗaice da wata mata wadda ba muharrama shi ba, face na ukun su shaiɗan ne. To da Allah wannan saurayi ya haɗu da wannan yarinya har ƙarfe 11 yana hira da ita. Da Allah na ukun su waye? Shedan zai umarni da alkhairi. To duk abin da ya same ka, fala talumanna illa nafsahu, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, domin ka zubar da damar da kake da ita. Sannan wai waye ma zo wurin yar taka, waye shi, a ina yake, daga ina yake, dan waye? Kila sai ka tadda samari 10 sun yi gosu wurin yarka, kai kuma kana can kana ɗau kana hira, ai Talatu ta yi farin jini. Haka ake farin jini? Allah shi kyauta. Gaskiya ni abin da ne ya da shi, wanda ya zo nemi ya tambayi ƴarka, bai tambayi ƴarka ya ce ya ga ƴarka yana so, Zai nema. To haka musulunci ya ce ya zo ya tambaya. Manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu aw kama qala. Idan manzo Allah yake cewa wanda ya zo muku yana neman auren diyarku, in kun yarda da addinin shi, kun yarda da ɗabi'a shi, ku ba shi aure. Sai wani mutum ya turo gidanku sai ce ya ga yarka yana so. Dan gidan waye? Aka ce dan gidan wane ne. A ai mutanen kirki ne. A alhamdulillah, ya zo ya nema. To daga nan fa duk wanda ya zo ya ce zai nemi yarka, to ka taka mashi birki. Wannan da ka ba umarni shi zai ci gaba da neman ta, ba wani saurayin da zai zo hure mata kulli. To wancan ya zo baka yarda da ɗabi'a shi ba, wancan ya zo bai da ɗabi'a, wancan ya zo bai da ɗabi'a, wancan ya zo bai da tarbiyya, wancan ya zo duk a wurin yarka, kuma kana ne ka ba guda ɗaya. Shin zai yiwu haka?
Zai yiwu.
Kuma ka bar yarka a cikin haka, sai ka samu na kirki ya kace bari ka bashi aure, kana neman ka bashi aure. Shi baban shi ya gyara shi, ya bashi tarbiyya, kaga ya zama mutumin kirki, sai ƙoƙari kai kuma kake ka bashi, haɗa shi da wancan. Da Allah ba ƙwarai ba? Eh, in dai haka ne, to kai ma ka ba taka tarbiyya. Kuma alhamdulillah, irin wannan zamani da muka samu kanmu, mu gode ma Allah. Allah ya fitar da ilimi gashi nan ko ina, ko ina ga makarantun allo nan, ko ina ga makarantun boko nan, ko ina ga makarantun islamiyya nan, ko ina a ba yara tarbiyya. Wannan lokutan da muke da su, muna da lokutan da za mu ba 'ya'yanmu tarbiyya. Allah ya sa mu yi nasara. Ƴan uwa, ku mu kula, a ce mace ita za ta yi ma ƴarta riga, ita za ta yi ma ƴarta ɗan kunni, ita za ta yi ma ƴarta takalmi. Idan wani ɗinkin sallah ya zo, uwarta za ta yi mata. Anya idan yarinyar nan ta zo da saurayi, kai kuma ka ce ba shi kake so ba, yaya karan?
Akwai matsala.
Kai ma ka ce tata tata ne, ya mace ta mace ne, to kuma ita ke mata hidima. Kai kuma sai yanzu da ta samu miji kake gani yau kake kai ne namiji zaka hukunta, zai hukuntu? Wallahi ko zaka hukunta za a sha bakan wahala.
In ma hukunta
In ma an hukunta. To wa saki damar?
Mai gida.
Shi dai mai gidan. Saboda haka nan wajibi ne iyaye, wannan amana da Allah ya ba mu ta 'ya'ya, mai ƙoƙari mu riƙe. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kowanne za a tambaye shi akan abin da ya kiya, kowanne za a tambaye shi akan abin da ya kiwata. Kun ga mai mata ɗaya za a tambaye shi, mai biyu za a tambaye shi, mai uku za a tambaye shi, mai huɗu za a tambaye shi, mai ‘ya'ya biyu ko mai ‘ya'ya ɗaya ko mai uku ko shaura dai, za a tambayi kowa akan abin da ya kiyaye. Allah ka ba mu ikon yin wannan kiwo kamar yadda shari'a ta ce. To Allah yake ya ce yana gaya mana cewa haka Allah ya ƙawata ma su mushrikai kashe ‘ya'yansu. Me yasa haka? Shuraka'um zuyyina likasiri minal mushrikin qatala auladuhum. Ya ƙayyata, ya sanya ma mushrikai kashe ‘ya'yansu mata in sun haifa. Dan me? Liyurduhum, dan su halakar da su. Ubangiji ce wal yalbisu alaihim dinahum, dan su cuɗa musu addinin su. Walau sha Allah, Allah ya ce da Allah ya so, ma fa'aluhu, da ba su haka ba su mushrikan nan. Wannan mashi'a kenan. Fazarhum, Ubangiji to ka bar su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira. An ce wani mutum a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da ya zo wurin manzo Allah sai ya zauna a takure, bakin ciki, a takure, a hazina bayan ya musulunta. Allah ce wai kewa ne, me ke samun ka nake gani kullum in na ganka sai an ganka cikin tashin hankali, cikin bakin ciki bayan ka riga ka musulunta? Ya ce ya Rasulallah, ina da wani zunubi ne wanda zunubin ina jin tsoron Allah ba zai man gafara shi. Ya ce kai ko me zunubanka? Ya ce Allah ya mana arzikin da ‘ya'ya mata. Wannan da aka yi homman ita sai da ta yi girma na je gina rami na rufe ta. Wannan ta biyu da aka yi hommani ta yi girma. Na ga tunanina in na bari wani zai aure ta wanda ba na ba. To sai ne shawara je in gina rami in rufe ta. Sai uwarta ta yi mani alƙawari cewa in ɗaukar mata alƙawari ba za ka kashe mata wannan ƴar ba. Sai ni ce na yi mata alƙawari. Sannan kullum wannan abun na faɗo min, kullum tunanin na faɗo mara nan, sai na yau da uwarta. Sai ni ce mata ta yi mata kwalliya, ta sa mata kaya, zan je da ita wurin dangi na mai zumunci. Uwarta ta yadda, ta sa mata kaya, ta yi mata kwalliya, muka tafi da ita cikin daji. Ta yi ma alƙawari fa kar ka kashe man ya, ka yi ma alƙawari. Ya ce yi mata alƙawari. Ya ce da suka je tsakiyar daji jikin wata rijiya, kawai ya ja yarinyar bakin rijiya, ta ce baba ka ji tsoron Allah kar ka kashe.
Ka ji tsoron Allah ka kashe ni. Ƙarshe dai ido kawai kun tura yarinyar nan.
Subhanallah.
Yarinyar nan ta tafa gauniya, ta tafa gauniya, yadda ya kwanaki a wurin sai ta daina motsi ta mutu. Sannan ya baro wurin ya dawo gida. To bayan ya musulunta, wannan aikin da ya yi shine duk lokacin da ya zo ya zauna majalisin manzo Allah, wannan tunanin sai ya hana shi zama lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka nan, don Allah ku kalli irin wannan halin da wannan bawan Allah ya samu kai shi na wannan ɗabi'a mara daɗi. Saboda haka nan mu kula, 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 mu kula da Allah. Kun ga wannan mutumin ya kashe shi ne ko? Da me? Sama da bai santa ko? To kai kuma yanzu sai ka kalla mu kuma ya muke kashe ƴaƴanmu. Mu rami muke rihe su? Ya muke musu? Riƙe su a wulaƙance. Wannan da kai da wancan kusan me bambancin? Wannan kisa ce ta haƙiƙa, wannan kisa ce ta ma'ana. Saboda haka nan ƴan uwa, ina ƙara jawo hankalinmu, wallahi za a tambaye mu akan ƴaƴan da aka ba mu. Allah ka ba mu ikon kiwon su kuma yadda shari'a ta ce. Na'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Yana daga cikin irin wannan ɗabi'a ne da aka gaya mana su waɗancan Larabawa da ya wayi gari suka wayi gari a cikin wannan ɗabi'an wanda suke raba noma da kiwo su yi masu kashi biyu ko su ce wannan kashin na gunki ne, wannan kashin na Allah ne. To Allah sai yake gaya mana wa qalu, sukan ce hadhihi an'amun, waɗannan dabbobin, wa harsun, da wannan noman, hijrun, haramun ne, ba za mu ci ba. Kun gane? Yanzu mutum ya nuna wani rago na shi ya ce haramun ne ba a ci, ya nuna wata tinkiya ce haramun ne ba a ci, ya nuna wani sa ya ce haramun ne ba a ci, da wani dalili kawai na al'ada, da shi da wancan shi ma sun zama mai iri ɗaya. Kamar yadda wancan ya riƙe shi a wulaƙance, to haka wanda ya riƙe shi a wulaƙance shi haka ɗabi'a take zama iri ɗaya. Allah ya tsare. To suka ce to waɗannan noman da wannan dabbobin haramun ne, la yad'amuha illa man nasha, ba wanda zai ci sai wanda muka so. Wanda muka so ko wanda ke hidimar Ka'aba, hidimar gumaka, shi zai ci bi za'amihim. Amma Ubangiji wannan dariya wasu ne fa, ba gaskiya ba ne. Wa an'amu, suka ce wasu dabbobin kuma ko mazzuhuruha, sun hana ma a hausu kwata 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 kwata. Wa an'amun, wasu dabbobin kuma la yazkuruna smallah, ba za a ambaci sunan Allah ban an zo yanka su, kawai sunan wani gunki za a ambata. Allah ya kare mu. Wannan Ubangiji ya gaya mana to iftira'an alai, wannan sun kirkiri ƙarya ne sun dangana ta ga Allah. Allah ya ce to sai jazihim, sannan Allah zai saka masu bima kanu yaktarifuna, ga abin da suke kirkira na ƙarya ɗin nan. Na'am.
قالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم عليها على أزواجنا وإن يك ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Allah yana gaya mana wannan ɗabi'a ne fa ta waɗannan su mutanen Makka a wannan lokaci. Wa ƙalu, suka ce ma fi butuni hadhihi al'an'amu, abin da ke cikin cikin waɗannan dabbobin ma khalisatun li dhukurina, a waɗannan suke maza suke cin wannan, mata ba su ci. An gane? Maza suke cin wannan, mata ba su ci. Wa muharramun ala azwajina, kuma waɗannan mata za su ci, maza ba za su ci ba, ko kuma waɗannan maza za su ci, mata ba za su ci ba. Ku kalli wannan ɗabi'a. Har yanzu ma akwai irin wannan ce mata ba su ci ko? Eh? Akwai ko irin abubuwa ce mata ba su ci? Eh? Ko kuma maza ba su ci. Haka ne ko? To wannan ba shari'a ba ne. Musulunci abin da ya haramta a ci yana nan ƙayyadajje, wanda bai haramta a ci ba yana nan bayanan ne. Nan ya ce wa muharramun ala azwajina, mazan mu ba za su ci ba, bi ma'ana matan mu ba za su ci ba, bi ma'ana khalisatan li dhukurina, maza za su ci, wa muharramun ala azwajina, matan mu ba za su ci ba. Wa in yakun maitatun, to idan kuma abin mutuwa yayi fa, can an ce Maza za su ci, mata ba za ci ba. To in mushi yayi kuma wa hum shuraka, sai kuma maza da matan su ci. To Allah, ku kalli wani hukunci. Wancan namiji ne zai ci, mace ba za ta ci ba. Amma kuma in ya mutu, to namiji da mace duk su taru su ci. Ku kalli irin wata shari'a, wata al'ada wanda su suka ƙaga ma kansu kamin zuwan musulunci. Saboda haka na har zuwa yanzu fa ana samun irin waɗannan ɗabi'un fa a cikin mutane. A ce kan gida, kun ga kan gidan nan? Allah ya kyauta, Allah ya sami nasara. Na'am. Fahum shuraka fi, fahum fihi shuraka. Idan namiji, idan mutuwa yayi, za su haɗu su ci maza da mata. Ubangiji ce sai jizihim, da sannan Allah zai saka masu wasfahum, wannan sifar da suke yi, wannan halatta haramun da suke yi, da halatta haramun da haramta halal, Allah zai masu sakayya. Innahu hakimun, lalle Allah mai hikima ne a cikin aikinsa, alimun, masani ne da halittar shi. Kada kasiral ladina.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقناهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wai ce kada kasiral ladina qatalu auladihim. Alladina qatalu auladihim su ne fa'ilun. Alladina qatalu auladahum, waɗannan da suka kashe ƴaƴansu, to kada kasira, sun taɓe. Wanda duk ya kashe ƴashi ya taɓe. Kullum nika maimaita wannan kisa ɗin. A Yahudawa, a Larabawa can da ya zo kamin zuwa musulunci, bunnewa suke ko su riƙe ta a wulaƙanci. To mu kuma yanzu ba bunnewa muke ba, a wulaƙancen muke riƙe ta. To Allah ya ce to kada kasiru, kada kasira alladhina qatalu auladahum. Allah ya kaddara mu waɗannan sun taɓe, waɗanda suka kashe ƴaƴansu, suka ƙi ba su ilimi, suka ba su da tallace-tallace kawai. Wuni talla, wuni kala, wuni talla, wuni kala. Ka sani wallahi ka kashe ƴarka, wallahi ka kashe ta. In ɗa ne ka gina shi haka, ka kashe shi. To Allah ya ce kada kasiral ladina qatalu auladahum, lalle waɗannan suke kashe ƴaƴansu sun taɓe safhan, saboda jahilci. Allah ma sai ya kira abin da suke yi jahilci. Mai yasa? Bigairi ilimin, suna yin wannan aikin babu ilimi ne, da son zuciya suke. Wa harramu ma razaqakumullah, sun haramta ma kansu abin da Allah ya azurta su su ci, iftira'an, dan kirkiran ƙarya, alallahi, ga Allah. Allah ce kadar dallu, waɗannan mutanen sun ɓace, wa ma kanu muhtadina, waɗannan ba masu shiryuwa ba ne, ba zuwa na ba za su shiryu ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am. Wa huwa alladhi.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات ونخل وزرع مختلفا نخله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Nan Allah sai ya ce wa harramu ma razaqahumullah, sun haramta ma kansu abin da Allah ya azurta su da ci na su ci, na noma ko na kiwon nan, iftira'an ala Allah, dan kirkira ƙarya suka jingina ta ga Allah. Allah ce kada dallu, waɗannan mutanen sun ɓace, wa ma kanu muhtadina, waɗannan ba su ba ne su yi, bi ma'ana ba shiryayyu ba ne su. To Allah nan da ake gaya mana, wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin, shi Allah nan da ake gaya mana shine wanda ya halittar mana da gonakai waɗanda yake kayan noma wanda yake kwance a ƙasa, ma'arushatin, wanda yake kwance a ƙasa. Kamar me yake kwance a ƙasa? Kabewa, kankana, diya suke kwanciya suke a ƙasa, ma'arushatin kenan. Wa gaira ma'arushatin, da waɗanda ba sa kwance a ƙasa, suna tsaye ne a sama, kamar dabino, mangwaro da shauran abubuwa, duk za ka a tsaye suke, su ba kwance suke a ƙasa ba. To wannan kankanar da kake sha da wannan kabewan da duk abin da yake yin yaɗo a ƙasa, kar ka ruɗe, ka kwantar da hankalinka, Allah ne ya halittar maka su. Wa gaira ma'arushatin, da dukkan halittan tsiran da ke tsaye a sama, to Allah ne ya halicce shi, ba wayanka ba ne, ba hikimarka ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana son ya nuna maka ikon shi ne. Sai ayi ruwan sama a lambu ɗaya, sai ka tadda ga tushen lemun tsami, ga tushen lemun zaki, Ga tushen gwanda, sai ka tadda ga tushen guna, sai ka tadda ga tushen gauta, sai ka tadda ga tushen yalo, sai ka tadda ga tushen gwai ayaba. Idan aka yi ruwa guda ɗaya ko ruwa aka malalo na inji suka sha, idan kowanne ya tashi fitar da 'ya'ya, sai ya 'ya'ya irin jikin irin shi. Sannan in ka je za ka ci, in ka gatsi guna sai ka ji zaƙi saboda ta zauna da kankana. Eh, kankana fa ita ma sai ka ji ta da zaƙinta, ba za ta yi ɗacin guna ba. Kuma duk ruwa ɗaya suka sha, ƙasa ɗaya, wuri ɗaya. Wai waye ke da wannan aikin?
Allah.
Sun sha ruwa ɗaya, ƙasa ɗaya, lokaci guda, amma kuma kowanne ya fitar da ɗanɗanon shi daban, na tanjirin daban, na lemu daban, ƙanshin na ayaba daban, kuma ruwa ɗaya suka sha lokaci guda. Wannan ana son a nuna ma Allah shi ne fitan mana jannatin ma'arushatin wa gaira ma'arushatin. Na wa nakal shine aka Allah shine fitan mana da dabinai, wa zar'a Allah kana Allah ya fitan mana da shuka mukutalifan al'ukulu, wanda ɗanɗanon su cin su ya saba. Bi ma'ana in ka sa, kamar da na gaya maka, in ka sa lemu sai ka ji kamshin shi da ɗanɗanon shi daban, in ka sa ayaba a baki sai ka ji ƙanƙanon ɗanɗanonta da kamshinta daban, in ka sa wannan kankana sai ka ji kamshinta da ɗanɗanonta daban. A gona ɗaya, lambu ɗaya, ruwa ɗaya, lokaci guda. Mukutalifan ukulu. Wannan idan ka je lambu ka tadda lambu kala kala, to wannan yana nuna maka wani iko ne na Allah. Kwanaki an kawo mana wani kayan noma a lambu, ana ce mai wanda Malam Ismail ya kawo mana, ya kai girman kabewa, ba mu taɓa ganin irin shi ba. Kuma a lambu ɗaya ga gwaiba, kuma da ya tashi yayi ƴaƴan su tuntume mai irin nashi, kuma da ka tsada ɗanɗanon shi bai daidai da na ayaba, bai daidai da na gwanda ba, yadda Allah ya yi shafe yi na shi ci ake zaki. Kun ga wannan wani iko ne na Allah. Allah ya gaya na mukhtalifan ukulu, Allah ya yi su suna da bambancin ɗanɗano wajen ci. Wahabban haka nan ƙwayoyinsu ma a wajen kamannu da ɗanɗano duk sun bambanta. Wa zaitun, Allah ya halitta mana zaitun. Wa ruman, Allah ya fita mana da ruman mutashabih, akwai wanda sun yi kama a wajen ganyen su. Idan ka je kalli ganyen wannan da ganyen wannan sai ga sun yi kama, amma a 'ya'ya sun bambanta. Ai 'ya'yan wannan da wannan sai ga sun yi kama. Ɗauki 'ya'yan ci zaki, idan ka haɗa shi da 'ya'yan tsada sun so su yi me, su yi kama, amma ɗanɗanon fa, zaƙin fa, ƙamshin fa. To haka nan wajen nunan su, wannan sai ya ja, wannan sai ya baki. Eh, to haka Allah ke yi mukhtalifan ukul. Allah yakan yi irin wannan ne nuna mana mutashabi, akwai wanda sun yi kama a wajen ganye, wa gairi mutashabi, akwai wanda ba su yi kama ba. Kulu, Allah ce to na dai umarce ku ku ci min samarihi, daga cikin 'ya'yan itacen da Allah ya bamu, idza akmara, lokacin da suka yi 'ya'ya. Wa atu haqqahu, kuma wannan kayan noman da na gaya muku na baku, wa atu haqqahu, ku ba da haƙƙin zakkashi, yawma hisadi, ranan girbi. To ‘yan uwa, ga wani abu da muke yanzu. Dalla idan mun girbe masara, ranar girbi muke ba da dawa fa ranar girbi. Malamai suka ce to ai ranar girbi bai bado, a ba da yawmul jazazi, ranar yanka. To yanzu yankan yamma sai kasance ba dami muke ɗaurawa ba, sai kuma yawmul jazazi kenan, ranar sussuka, nan da ka sussuke sai ka ba da zakarka. Yan uwa, ku kalli Allah cewa yawmul hisabi, ranar girbi ce a ba da. Baka ba da ranar girbi ba, ka zo ranar fyaɗi baka ba da ba, ka tattaro ta ka tara a gida baka ba da ba, ka ajiye ka ce sai Ramadana za ka ba da. Shin wanda ya ce ka ba da ka fi shi wayau ne? Ka fi shi hikima ne? Ka fi shi zan al'umma ne? Shi fa da ya baka ya ce ka ba da ranar girbi, kana ta tara, ta yi kamin Ramadanan ka mutu, ko kuma ka ce sai oga za ka ba mutane. Kai mai wayo, ran da ka saro ka ba da. Da kuma Allah zai jarabce ka, uzu billah, ka tara masara buhu 100 ka ce sai Ramalana za ka ba da, sai Allah ya cinno gobara sai ta cinye, sai a cinye 90, saura nawa? 10. To 10 nan da safe ka ba da masu haƙi, kai kai bara.
Gaskiya ne.
A bata shahe su ba, kai ta sha. In Allah ya kaddara ka samo masara buhu 10 ka fyaɗo, to buhu 10 nan ɗaya dai ba naka ba ne, to ɗauki me kake miƙa da shi. Idan Allah ya kaddara kai ta tarawa, kai ta tarawa, in wani abu ya biyo baya lokacin tarawan nan, bai fa shafe ta ba, kai ya shafa domin ka sani.
In ma tarawan kai dai, to ka sani dai a wurin tarawan nan da za ka yi ta tarawa wani annoba ya zo ya same ta, zakka fa sai ka biya.
Ba ne wayo ba wani da.
A ba wani da ba. Ai wa mai yattaqillaha yaj'al lahu menene makaraja. Wani tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Ba kama ko filin da zai cinye haddana haddana haƙƙin masu haƙƙi ba. Yan uwa, ina ƙara tunanawa da Allah yanzu a gonakanmu nan duka, da wani zai ce duka gonakanka bana kakka noma, ka ba wani ya noma, amma duk buhu 10 zai baka buhu ɗaya in yi. In yi buhu 30 a gonarka zai baka buhu. Kai zaman ka inda damina yake ta bacci kawai, kakka je ko ina. Shi zai noma gonakanka, zai sa taki, zai huda, zai komi. Idan kaka ta yi zai baka buhu ɗaya. Da Allah akwai wanda zai dana ba ka ruwanka.
Akwai wata zakka da wasu bayan Allah suke yi, kamar suna yi wasu Allah amma ya kuce. Mutum ya noma wa masara ko shi ma da abokin da shi ba noma. Sai ya ɗauki buhu ɗaya sai ya kai ma wancan abokin da shi. Shi ma wancan abokin sai ya ɗauko buhu ɗaya kawo.
Zakkan musaya. Ta wayo kenan, ana ma Allah wayo. Allah shi kyauta. Wannan zakka kenan ta wayo. Zakka kenan ta wayo. Yan uwa, da Allah akwai wanda zai yadda a shigo na shi a noma a bashi buhu 3? In buhu 50 za ka yi, a je a noma gonar kai zaman kaliman da kaka a baka buhu 5. Za a yadda? Ba za a yadda ba. Da Allah gonarka ne kawai. To shi Allah nan da ya baka shi ke da gonan, shi ke da kai, shi ke da lafiyarka, shi ke da ruwan, shi ke da shukan, shi ke da tsirowarta, shi ke da girmanta, shi ke da sa jan karanta, shi ke da sa mata zangarniya, shi ke da mata ido. Da aka noma duk yi maka wannan, kai iya abin da kai kawai ka taka, kai ce ku taka, ku ka taka shukan nan kawai.
Allah.
A nome ai ciro, an sa taki, shi Allah duk yi maka wannan. Da aka gama da kaka sai ce duk 10 ka bashi ɗaya. Kai ka ki yadda a noma gonarka, duk 10 a baka ɗaya, ka ki yadda. Shi kuma Allah duk yi maka wannan ya ce duk 10 ka bashi ɗaya. Kai ka ki yadda gonar kawai za a noma a baka duk 10 a baka ɗaya. Shi kuma shi ke maka duk wannan aikin da ka zai na shukan nan shi ke maka. Ya ce kuma dan ka noma ka ba da ɗaya, shi ka ba wani. Kai ka ki yadda, shi ya noma shi. Anya akwai hikima? Babu. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu riƙa yin zakka. Rashin yin zakka yana jawo fitintunu. Allah ya tsare mu. Na Ubangiji cewa to haka hu yawmul hisabi. Wala tusrifu. Allah yake gaya mana kada mu yi ɓanna. Me ya ɓanna? Ka ɗauki dukkan dukiyarka ka ba da. Ka bar ma iyalinka komai ba, wannan kayi ɓanna. Kar kai ɓanna. Allah ya ba mu siffan wasu mutane wanda aka faɗi ibadur Rahman, aka ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawwama. Wasu mutane suna nan bayan Allah, su idan za su ciyar ba sa ratatatatata, kuma ba sa noƙewa su yi maƙeƙe. A waina zalika qawwama, suna nan tsakanin barna da gyara. Misali Allah ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kar kai haka idan kaka ta yi duk noman ka ka ba da, kuma baka kyauta ba. Ko kai tumatir? An fahimta? A'a, ka yi ka ba da zakka. Bayan zakka ka ba da, ka ba da abin da Allah ya kaddara maka za ka ba da na taimakon al'umma, ka ba da. An fahimta? Su waɗannan bayan Allah ba sa ɓarna lokacin da za su ciyar. Me ya ɓarna? Shine misali gidanka za a ci tiya ɗaya, saboda kana da wadata sai ka ce bari a dafa tiya biyu a ci ai badago ai dafan ɓarna. Wannan ka zama maɓarnaci. Allah baya ƙaunar mutumin da yake ɓarna a cikin ciyarwar shi. Sannan walam ya katuru, kuma ba sa ƙauro. Me ƙauro? Shine gidanka za a ci tiya ɗaya sai ka ba da kofi uku. Da Allah zai isa? To wannan katur ta yi ƙauro ke. Allah bai san mutum mai haka. A gidanka ka zubar da kayanka ya lalace, sannan kuma ka riƙe ka ki badawa yadda zai isa. Allah baya son wannan. Wa kana baina zalika qawwama, suna nan tsakanin barna da daidaitawa. Kuma shi ake ce ma iktisadi, shi ake ce ma economy, tattali. Ka kalli abin da ya dace kai ban da barna. Allah ya samu dace. Na'am. Innahu la yuhibbul musrifin.
Lalle Allah baya kyakkyawan sakamako ga mutanen da ke barna, suke tsallake iyaka a wajen ciyarwarsu a sauran ayyuka na addini. Hatta tsallake iyaka a cikin harkar addini akwai damuwa, domin manzo Allah ma ya gaya, manzo Allah yake gaya mana cewa addini sirrun walan yashadda ad-din ahadun illa galabahu. Addini abu ne mai sauƙi, duk wanda ya matsa maka kanshi akan addini sai addini ya fi ƙarfin ka. A wajen addini ma an ce kar ka matsa maka, an fahimta, ballantana haka rayuwa. Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana.
Ya ba maza sai mata a gida.
Na.
Sai dabba za ta mutu.
Na.
Mata sun yanka.
Yankan mace ja'iz ne, halal ne. Idan kana da wani sa da zai gaza ko kaza ko akuya, idan matanka ta yanka, kar ka fito ka ce ma jama'a ma uwar gida ta yanka. Idan ka ce uwar gida ta yanka, wani zai ji kyamanci. A gani? Kawai ka ce ya gaza dai an yanka. Ya halatta mace ta yanka. Yau kar ka yadda ka hito ka ce ta wace uwar gida ta yanka, kawai ka ce dai ya gaza an yanka. A koya ma mata yadda ake yanka. Ya halatta mace ta yanka. Allah ya sa mai nasara. Allah ya sa mu dace.
Malam, zakka da kai da ake an ce idan an sako iri ta zama sadaka irin ta kowace shekara.
Na. Na.
To in ka yi an sako iri ka fitar zakka, ka fitar wancan haƙƙin ka fitar da shi koko dai abin ki?
To abin da dai ake so a fidda ita kamin zuwa sallar idi. Wani abu ake son a sanya ma kowa farin ciki a wannan rana.
Gaskiya ne.
Da shi wanda yake mai shi da mara shi, ranar idi kowa ya fito cikin farin ciki. Kila ranar idi wani saboda babu bai ma yaran shi ɗinki ba, bai sai naman sallah ba, bai surfa masara ba, bai so shinkafar da za a ci ba, bai haɗa kayan miya ba. Da Allah an waye gari yau ranar idi, in kowa na farin ciki zai yi ba zai yi ba? To ana so kafin ranar idi wancan ya kawo mai tiya 10, wancan tiya 10, wancan tiya 10, wancan tiya 10, an haɗa mai buhu. Ya kai kasuwa sai da buhu 20,000. Kaga ko irin kayan nan ne ɗinkau na 7,000 zai so ma yara, zai so kihin shi a sau masara a niƙo.
Gaskiya ne.
Yadda aka wayi gari ɗanka ya sa kaya sababbi, kana cike da farin ciki, aka soya ƙanshi a gidanka, aka yi miya, aka canza girki, shi ma gidan shi an canza. Kaga ran nan an wayi gari kowa da farin ciki. Saboda haka ana son a yi ta kamin ranar idi, bi ma'ana kamin lokacin idi. Kai malamai sun ce kamin kwana 3 ma ana iya yin ta don a sadar da kowa da farin ciki. Allah ya samu dace. Lallai ita mukutarin azahar takan kama ne daga zawali shamsi an kabadi samai. Zawali shamsi an kabadi sama'i, lokacin da rana ba ta tsakiyar sama, to lokacin menene yayi? Mukutarin azhur yayi. Daga nan har ya zuwa inuwar mutum ta zama tsawon shi, shine in ka duba lokacin zai baka irin 3:30 in Allah ya so. Da gobe za ka auna, ka tsaya kyan, ka sa ka gwada tsawonka, ka sa wannan tsawon da ka gwada, ka auna inuwarka, in dai yayi daidai za ka ga irin 3:30 ko uku da wani abu.
Gaskiya ne.
Shi kuma tun daga nan, tun daga wancan 12:40 ko 12 ɗaya saura mukutarin azahar ne har ya zuwa 3:30 ɗin nan mukutari ne na azahar.
Gaskiya ne.
Duk a cikin lokutan sallah nan ba lokacin da mukutarin shi ke da tsawo irin azahar.
Gaskiya ne.
Ita kuma kamar da hadisi ya zo cikin Muwaɗɗa Imamu Malik, manzo Allah yake cewa, Allah ya ce, manzo Allah yake cewa rana wuta ta kai ƙara wurin Ubangiji, istakan naru ila rabbiha anna ba'dha ya'kulu ba'd. Rana ta wuta ta kai ƙara wurin Ubangiji da zafi yayi yawa, sashin tana cin sashi, sashin ta ku kalli wuta yana cin sashi saboda zafi. Sai aka yi mata izini ta numfashi a sau biyu a shekara. Tana numfashi a yanzu irin bazara irin wannan, yanzu akwai zafi ko? To tana numfashi a wannan lokaci, kuma tana numfashi lokacin da ake sanyin nan muku muku, numfashin wutar jiha ne a wannan lokacin. Duk wanda yake da lahiya a wannan lokacin za ga sanyi na takura mashi. Haka nan a wannan lokacin zafi na takura ma mutane. To wannan lokacin guda biyu kushin wutar jahannama ne. Yan uwa, ko da za sanyi kawai aka ce an ban mutum za a yi mai azaba ai ya bunu.
Gaskiya.
Eh, ballantana ku kalli irin wannan zafi. To dukkan hutun wutar jahannama ne. To sai aka ba ta izini ke numfashi sau biyu. Yasa manzo Allah ya ce to ubridu bis salat, ku riƙa sanye sallah lokacin da ake cikin garji, fa innal harra min faihi jahannama, domin wannan zafin da ake fama da shi yanzu koshin wutar jahannama ne.
Saboda haka inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah an sanya mata lokaci. Mukutarin azhar akwai shi, mukutarin la'asar akwai, mukutarin magariba akwai, mukutarin isha'i akwai, mukutarin subahi akwai. Wajibi ne kowa ya san wannan lokaci. Allah ya sa mu dace. An yadda ai sallah kamin lokaci idan ana cikin tafiya. Ana iya yin sallah saboda ruwan sama, hadari ya haɗu za a yi ruwa, to jama'a kuma suna son su yi jam'i sallar isha'i. Kaga muku ta da ana gama sallar magariba me za a yi? Isha'i. Kaga lokacin isha'i bai yi ba, ya halatta a haɗa sallah a yi. Haka nan mutum ke tafiya, ila Lagos zai je ko da gari mai nisa, to yana son in ya tsayawa biyu a hanya akwai takura ga tsananin tafiya, sai ya ƙi yin azahar da wuri, sai ya jira kamin la'asar, sai ɗan ɗaga lokaci, sai ya haɗa yi azahar yi la'asar kamin la'asar ɗin ta. Kaga yayi ta kamin lokaci. Haka nan wani mutum Allah yake jarabtar shi da wani ciwo, da an ce maka magariba ta yi, ya sallah magariba ciwo zai buge shi, sai dai asuba zai farka. To da ya sallah magariba ya miƙe isha'i. A wani ciwo ne ke buge shi, da ya sallah azhar ciwo zai buge shi ba zai farka ba sai bayan rana ta faɗi. To da ya sallah azhar ya miƙe ya sallah me la'asar. Kaga wani dalili yakan sa a yi sallah kamin lokaci, amma in ba wani dalili yin sallah kamin lokaci matsala ne, domin shigan lokaci a sallah yana da cikin farillan sallah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu nasara, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka tsare mana imani da mutunci da addini da rayuwa, Allah ka tsare mana imani da mutunci da addini da rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ka ji kan yayyenmu da kannanmu da matanmu da malumanmu na alkur'ani da na ilimi, Allah ka ji kan ƴan uwa musulmi baki ɗaya. Allah damuwar da muke da ita a duniya baki ɗaya Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a wannan ƙasa tamu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a wannan jiha tamu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a wannan local government tamu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a wannan yanki namu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a gidajenmu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a iyalinmu da dukiyarmu Allah ka yaye mana ita, damuwar da muke da ita a zuciyarmu da jikunanmu Allah ka yaye mana ita. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ƙaro mana arziki mai yawa mai albarka don isar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi.